Alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, wanda ke mallaki ne ga Zainab Muhammad Chubado. Yanzu ko za mu ci gaba. Ƙirjinsa ne ya buga a lokacin da suka yi arba da juna, dukan ƙofar ya da ƙarfi da ya fahimci manufar Alhaji Tajo ya tura ƙofar ya rufe ne, hakan ya sa ya tokari ƙofar ta buɗe don kanta. Raɓawa ya ta gefenta ya shiga cikin ɗakin, idanuwansa akan abin harinsa Alhaji Tajo da ke tsaye ga baki ɗaya hantar cikinsa ta gama kaɗawa. Da ƙyar ya iya tattaro jarumtarsa ya ce, "Wajagal, me ya kaka cikin gidana yanzu?" Ɗaura fuska Wajagal ya sake yi ta mau, lokaci guda kuma ya koma masa asalin Wajagal ɗin cike da dabanci ya ce, "Au ba ma ka san abin da ka yi min ba Alhaji Tajo?" Ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Bai ba shi zarafin magana ba ya ci gaba da cewa, "Tun da nake a rayuwata, tun daga yarintata har zuwa girmana, babu wani ɗan wahala da ya taɓa sawa kwalawa suka kama ni har aka yi min irin wannan raunin." Ya faɗa yana nuna Alhaji Tajo hannunsa wanda ya fara kumbura saboda dukan da ya sha ɗazun a police station. Wani shegen murmushi ya saki lokaci guda kuma ya fusgo Zara wadda ke tsaye jikin ƙofa, ya juya hannunta na dama zuwa bayanta. Ihu ta kwalla saboda tsabar azabar da ta ji. Da sauri Alhaji Tajo yayo kanta yana jijjiga ta, duk ya gama firgicewa. Bakinsa na rawa ya ce, "Wayyo Allah ma mama na, sannu kin ji, shikenan ya karya mun ya." Kallon shekeke ya watsa masa da nannin idanunsa, can kuma sai ya murmushi ya ce, "Dalla ba karya ta na yi ba, kawai tsagewar kashi ce irin wadda ka sa aka yi min a police station. Amma kafin na ban nan gurin zan gyara mata. Wai ma ka san me yasa na yi mata hakan ita ma?" Da sauri ya girgiza masa kai kamar ƙaramin yaro. Haɗe rai Waje Gale ya ce, "Saboda ina son ka ji irin abin da iyaye ke ji a duk lokacin da ɗansu da suka fi so ya shiga masifa, wani abu ya same shi, so nake ka ji irin abin kai ma a ranka. To ni ma haka mama na ta ji a lokacin da kasa aka kama ni, aka kai ni, aka kulle ni ba tare da ne maka laifin komai ba. Amma ina so ka sa a ranka cewa wallahi duk ranar da ka kuma shiga gona ta har ka sa la'in kwalawa suka yi ramdani, billahi lazi sai na kashe ka." Gabansa ne ya doka da ƙarfi lokaci guda kuma ya ƙasa da nannin idanunsa daga barin kallon Waje Gallin, don wallahi ya san tsab zai aikata abin da ya faɗa din. Yana kaiwa nan ya fusgi hannun Zara ya burɗa shi, sannan ya sake juya shi, ta saki wata wahalalliyar ƙara. Sannan ta fashe da kuka marar sauti. Ko bi ta kansu bai sake yi ba, ya waje abinsa ya haura katanga ya dire ya nufi gida. Washe gari tun da sanyin safiya Alhaji Tajo ya je ya janye karar da ya shigar akan Waje Gali. Lokacin da ya ji ana magana akan yaron bai taɓa zaton cewa kangarancinsa da mitakabbarincinsa ta kai haka ba. Ya yi zaton cewar a ɗan ƙanƙanin lokaci zai rufe tarihin yaron, amma sai gashi shi ya kafa masa tarihi akan ɗiyarsa ƙwaya ɗaya tal a duniya. Zainab ce zaune bakin ƙofar ɗakin su tana wanke wa Umma kaya, inda shi kuma Ibrahim ke wanke musu kwanukan da suka ci tuwon darajiya da shi. Abuwa ce ta fito da robar zaren saƙarta, kallon Nadiya ta yi wadda ke ƙoƙarin fito da kayan nata wankin ta ce, "Saura in jikin shiga harkar wa'yancan 'yan macen, wallahi sai na kusa illata ki." Tama baki Nadiya ta yi, sai faman turo baki take ta ce, "Wai Umma, mutum da 'yan uwansa saboda Allah, amma ki dinga neman ki raba shi da su. To dan uwarki mai da wankin, tun da rashin kunya zaki min kin fasa yin wankin." Juyawa Nadiya ta yi fuhu ta yi waje, sai faman kwala mata kira Abuwa take yi, amma ta yi banza da ita. Wajagal na gama aikinsa ya ɗau kwandon wanke-wanken ya kai wa Umma ɗaki, sannan ya ɗauko wata rigarsa guda ɗaya ya jefa wa Zainab ya ce, "Ga karo na nan ki wanke mu." Bai jira cewar ta baya waje abinsa yana fita kai tsaye kwarin zage ya nufa inda abokanansa suke zama. Tun daga nesa suka hange shi nan suka fara sara masa suna faɗin, "Cau ɗan Umma mai fasa taro, kai kaɗan ka gayya ne, ka ci uwarsa a sarrafa ƙarfe su kansu sun sani, har gagi kake mai gigita dodon kunnen maza. Allah wallahi cau mutumina, Allah ya ƙara girma, Allah ya ja da zamanin Mahadi mai dogon zamani, ɗan Umma mai dogon zamani, kai kaɗan ka gayya ne wallahi mutumina." Wani lallausan murmushi ya saki lokaci guda kuma ya kunna tabar wiwi ɗin sai fara busawa. Ɗaya daga cikin abokanansa wanda suke kira da ɗan calangi ya kalli Waje Gale ya dariya, sannan ya ce, "Baba, akwai matsala fa. Jiya mutanen Ƙoƙi fa sun kawo mana harin samame da suka ji kwalawa sun yi ram da kai." Tabar ya dakata da zuƙa tare da zuba wa ɗan calange da rikitattun idanunsa da suka fara yin ja saboda ƙarfin wiwin da ya fara kaiwa kwanyar kansa. Ya kalli na gefensa ya ce, "Samba, kwaso kwarnuka mu je mu ja musu layi. Kai na rantse da Ubangijin sammai bakwai sai na yi wa kowanne daga cikinsu tabo."
Na rantse da Allah idan har ban yi hakan ba, to ni ba sunana Ibrahim ba. Ihu suka saka da ƙarfi kafin ka ce mai tuni kwarin zage ta rikice an fara guje-guje saboda wuƙaƙen da zugar Wajagal suka fito da su, su kansu ababen tsoro ne. Dafa shi Samba ya ce, Wajagal, kada fa mu faɗa tarkonsu. Wata uwar harara ya watsa masa tare da gyara tsayuwarsa ya ce, ka fi kowa sanin waye ni Samba, ban san tsoro ba, haka kuma duk yawan 'yan tsaki baya hana ni farautar su. Inda a ce ina da sauran wani abu wai shi tsoro a raina, to da ban kawo wannan matakin ba. To ma wai mai 'yan unguwar kokin suke takama da shi ne an ba daba ba, to mu ma cikakkun 'yan daban ne. Ya wurga wa Samba wannan tambayar yana jifansa da tattun idanunsa waɗanda suka rine saboda ɓacin rai. Da sauri Samba ya ce, Allah ya huci zuciyar ɗan umma. Ashe fa kai tsautsayi ne mai afkawa duk wanda guguwar wahala ta faɗa masa. Cau mutumina. Ya ƙare maganar yana sara masa. Dab da magariba suka kai wa 'yan daban koki hari. A wannan daren an yi sare-sare tsakanin Wajagal da kuma 'yan daban koki. Sosai idanunsu Samba ya fara raina fata, ba shiri suka ja da baya, suka ja suka tsaya, suka bar Wajagal shishi kaɗai ba tare da ya ankara ba. Zagaye shi suka yi, nan fa aka fara kallon kallo, amma ko gezau bai yi ba, balle tsoro ya samu damar ɗansuwa a zuciyarsa. Wajagal takadirin yaro ne lamba ɗaya, bai san wani abu wai shi tsoro ba ko kaɗan a rayuwarsa, shi yasa zuciyarsa take a mugun ƙeƙashi. Idan har ya ɗaga wuƙa to fa baya sauke ta sai ya tabbatar da yayi ɓarna sannan zai sauke ta. Yasa yayi ƙaurin sunan da ya zagaye ko ina a ɗan ƙaramin ƙarni. Kaf eriyar abin da ya yi ƙofar mata har zuwa ƙofar Wambai sunansa ya gama karaɗe ko ina. Duk shaiɗancin 'yan daban wuraren suna shakkarsa, duk da akwai tazarar shekaru sosai a tsakaninsu da shi, amma shi yana da taurin zuciya da takadirancin da yasa duk suke tsoronsa. Duk fitinannin da ke tafiya da lokaci a wannan karnin, Wajagal shi ne yaro a cikinsu, amma kuma ya fi kowa shaidanci da rashin tausayi a fannin saran jikin ɗan adam. Wata irin fallewa ya yi kamar yadda ya yi alkawari sai da ya ma kowa lamba a jikinsa. Juyawar da zai yi kenan aka samu ɓacin rana, wani ya sauke masa adda a gefen cinyarsa. Ihu ya saki tare da durƙushewa bisa gwiwoyinsa yana cize liɓe saboda azabar da ya ji. Rufuwa suka yi a kansa, kowanne zuciyarsa cike da mugun nufi a kansa, amma yaron nan ko a jikinsa sai ma bakar hular kansa da ya ƙara gyara wa zama ya fara ƙoƙarin tashi, da ƙyar ya iya miƙewa tsaye saboda bugun da ya sha a hannunsu. Hakan ne ya fara ɓata masa rai, yana ɗaga wuƙar hannunsa ya sare wa ɗaya daga cikinsu kunne. Nan take rabin kunnensa ya fice fit ya faɗa ƙasa. Ganin haka yasa duk suka tsere shi kuma ya fara ƙoƙarin ja da baya. Ta lunguna ya dinga ratsawa har ya iso ƙofar Wambai da yake ta cikin unguwar Malafa ya ratso. Da yake duhu ne babu wanda ya shaida shi a daidai bolar zage bayan ya ɗan gota ta kaɗan jirin jini ya ɗebe shi nan take faɗa a gurin sumai. Faɗuwarsa ke da wuya wasu zugar 'yan daba na daban kuma suka kwaso tasu zugar don su ƙaddamar masa kasancewar ta unguwarsu Malafai biyu wadda ke makotaka da unguwar ƙofar Wambai. Da yake suma ba jituwa suke yi da shi ba, yasa suka fito farautarsa a lokacin da labarin wucewarsa ta unguwarsu ya isa gare su. Cikin dabara ta zare sakata jikin ƙofar gidansu ta fito, ita da wani matashi wanda ya ɗan fita kaurin jiki da kuma tsaho. Ganin mutum kwance nesa da bola kaɗan yasa suka juya a guje za su rintuma su shige gida su mai da sakatar. Tsayawa ta yi tare da haska 'yar fitilar da ke hannunta. Take hasken ya gauraye fuskar wadda ta gauraye da launin ja saboda bakar wahalar da ya sha. Janyo rigar matashin da ke ƙoƙarin shiga gida ta ce, "Yaya, yaya kalli fa Wajagal ne." Juyawa ya yi jikinsa na rawa ya ce, "To don Wajagal ne sai aka yaya." Hayaniya suka jiyo daga can nesa tare da karauniyar ƙarar wuƙaƙen da suke karatowa kusa da su. Idanta ne sauka akan buhun da suke zuba bola wanda ya kusan cika da shara. Kinkima ta yi da sauri tare da kwance zanin da ke jikinta ya kasance daga sai farin siket ɗin ciki wanda ya tsaya mata iya gwiwarta. Ta nufi inda yake kwance duk da bala'in bugawar da zuciyarta ke yi saboda tsoro. Shimfiɗe shi ta yi da zanin har fuskarsa sannan ta ɗaga buhun sharar ta juye masa ita aka tare da jefar da buhun a gurin ta rintuma da mugun gudu suka shige gida tare da mai da sakata. Kash, rashin sani aka ce ya fi dare duhu. Da a ce ta san abin da ta taruwa kanta da ba ta yi gigin yunƙurin taimakon Wajagal ba.
Wannan shi ne kuskure mafi girma da ta aikata a rayuwarta na taimakon Wajagal. Jawo ta Nura ya lokaci guda kuma ya wanka mata wani lafiyayyen mari ya ce, shikenan, gashi na kin janyo mana bala'i. Hajjo, ta ya kike tunanin za mu iya tserewa wa'annan gangun 'yan daba? Fashewa ta yi da wani irin kuka, sannan ta kalle shi jikinta yana rawa. Ta ce, yaya, na shiga uku, yanzu yaya zan yi kenan? Wallahi na san idan suka kama ni kashe ni za su yi. Zariya Nura ya fara yi cikin zuciyarsa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito saboda tsoro. Buga ƙofar gidan suka shiga yi, inda wasu kuma ke ta karta makamansa a jikin dandamalin simintin da ke ƙofar gidan. Ganin da suka yi wankin hula na ƙoƙarin kai su ga dare ne ya sa suka shiga ƙoƙarin ɓalle ƙofar. Daga Nura har Hajjo jikinsa rawa yake yi saboda tsabar tsoro bata ma san ta saki fitsari ba. Da gudu Hajjo ta shige ɗakin su tare da bushe fitilar da innarta ta kunna, sannan ta nemi lungu-lungun gado ta shige tana mai da numfashi. Hayaniya ce ta kaure kafin ka ce mai su Samba da ɗan Calangi sun kwaso zugarsu don kawo Wajagal ɗauki. Nan fa aka kace me tsakanin 'yan daban ƙofar Wambai da kuma na unguwar Zage. Ganin da suka yi ba za su yi riba ba ne ya sa suka gudu, sai a lokacin suka ankara da babu Wajagal a gurin. Nan fa ga baki ɗayansu hankalinsu ya mugunta shi. Dan Calangi ne ya kalli sauran ya ce, ni fa ina tunanin wancan gidan ya shiga. Shi yasa har na ga su ta gare suke ƙoƙarin ɓalla ƙofar. Kawai mu sa kai mu duba. Samba ne ya shiga gidan yana kwala masa kira, amma kuma duk babu motsin kowa a cikin gidan. Wata cocilan ya zaro daga aljihun gajeren wandonsa mai bala'in haske ya kunna. Idanunsa ne suka sauka akan Nura wanda ya tura kansa cikin tukunya da ke jere a cikin kicin ɗinsu. Takawa ya har inda yake sannan ya dafa shi. Wata uwar ƙara Nura ya saki tare da faɗin, don manzon Allah ku ya ƙoyi. Wallahi ba ni bane, Hajjo ce ta ɓoye shi. Ya faɗi hakan jikinsa na bari kamar mazari. Fusgo shi ya zuwa waje tare da haske masa idanu da fitilar da ke hannunsa ya ce, dallawa ce ce Hajjo kuma? Za ka fito da ita ne ko sai na tsarge maka ciki da wuƙa? Da sauri ya miƙe duk ya gama kiɗimewa ya shiga ɗaki yana kwalawa Hajjo kira wadda ke makala a bayan gado. Tana jinsa amma ta ki fitowa. Sanadin hargowar kiran da yake mata ne ya farkar da Inno daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ta. Ya tsana fuska ta yi tare da zaro ƙaramar cocilan ɗinta da take ɓoye a ƙasan fulo ta kunna. Cike da faɗa ta kalli Nura ta ce, Nura, me kake yi har yanzu baka kwanta ba da tsohon daren nan? Kallonta kawai yake yi amma ya kasa magana saboda tsabar yadda yake a mugun tsoraci. Ba abin da ke karyo masa illa gumi, hakan ya sa Inno ta tashi daga kwancen da take ta tsira masa idanu ta ce, lafiya kuwa Nura, ina Hajjo take? Hajjo da ke makala bayan gado sai a lokacin ta fito. Janta Nura ya fara yi tana turjewa ba tare da ya ba Inno amsa ba, ya waje da ita yana zuwa ya hankaɗo ta gabansa ya ce, ita ce ta ɓoye shi. Ku tambaye ta, ta san komai. Fashewa da kuka Hajjo ta yi tare da durƙusawa akan ƙafafuwanta, jikinta sai ɓari yake yi, ta ce, wallahi ban san komai ba, ni fa kawai tausayinsa na ji, shi yasa na yi hakan, amma dan Allah ku yi haƙuri, wallahi dalla rufe mana baki, mu je ki nuna mana inda yake. San ba ya daka mata wata uwar tsawa wadda ta sa Inno da ke ɗaki ta fito a matuƙar kiɗime da ƴar cocilan ɗinta a hannu. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa tare da dafe ƙirji ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta koma ɗaki ta ɗauko zani ta nufi inda Hajjo take tsugunne tana kuka ta miƙa mata ta ce, haba bayan Allah, me ya kawo ku gidanmu da wannan tsohon daren saboda Allah? Sannan kuma me ‘yata ta yi muku da za ku sa ta a gaba a irin wannan halin tana mace? Rasa wanda zai bata amsa akai a cikinsu illa kallonta kawai da suke yi tamkar waɗanda suka warke makanta. Ɗago Hajjo da ke kuka ta yi ta ce, Hajjo, me ya haɗa ki da wayannan bayan Allah? Tsagaita kukan da take yi Hajjo ta yi sannan ta kalli Inno ta ce, dama fa Wajagal ne na gani ya faɗi dab da bola, wasu kuma 'yan daba sun taho da wuƙaƙe a hannunsa, daga ganinsu daga ƙofar Wambai suke suna neman su za su kashe shi, shine fa na kwance zani na na rufa masa kuma na juye masa buhun bolan gidan nan a kansa, to ashe wayannan sun gani shine suka zo su kama ni. Hajjo ta faɗa hakan tana rushewa da kuka. Wata irin shewa suka fara, wasu kuma daga cikinsu suka fara busa ƙahon farauta. Zanin hannunta Inno ta miƙa mata ta karɓa tare da ɗaurawa a ƙugunta. Fita suka yi ga baki ɗayansu su kuma su Hajjo suka koma ɗaki zuciyarsu na bugawa, musamman ma Nura da yake mugun matsoraci kamar ba namiji ba.
Kamar yadda ta gaya musu kuwa hakan ce ta kasance. Yaya zanin suka yi, bolar ta zube a ƙasa, sannan suka kinkime shi zuwa kangon da ke bayan marinar zage. Yaye wandon jikinsa suka yi har zuwa cinyarsa, sannan Samba ya zuba masa ruwan giya a ciwon. Nan da nan kumfa azaba ta fara tashi wadda ta sa Wajagale farka a mugun kiɗime. Bayan ya gama wanke masa ne ya ɗauko wani garin magani ya zuba masa a cikin ciwon, nan da nan gumin azaba ya fara keto masa, don sosai yankan ya shiga ciki. Yana gama sa mishi maganin a nan take ya ɓingire da baccin wahala a gurin, sai mai da numfashi yake yi. Washe garin ranar, kamar yadda mutanen gidan suka saba yi a kowace rana, yau ma hakan ce, sai dai saɓanin kullum. Dukkanin sa zaune suke saman tabarma idan ka cire Umma wadda ta ɗaura da zaman ɗaki saboda habaicin da Sa'abuwa da Buntalo suke yi mata. Sai kuma Sahura wadda ke zuba miya akan ɗumaman tuwon da ta yi, ta zauna tare da tsoma hannunta ta fara kai loma. Sai da ta kai loma uku masu kyau sannan ta ce, "Oh ni Allah, wai tun da kuke da Hadiza a cikin gidan nan tsawon shekaru kun taɓa ganin wani daga cikin danginta ya zo ya gaishe ta? Ko kuma ita ta je gurin danginta?" Shekewa su Buntalo suka yi da dariya, sannan suka tafa da Abuwa. Suka kalli Sahura suka ce, "Ke ma dai kya faɗa, tun da ni dai sanda na tare a gidan nan, tun sanda na tare a gidan nan muke tare da ita, ban taɓa ganin wani ya je gurinta ba. Tun kafin mijinta ya koma ga Allah ban taɓa ganin wani ya zo wajenta ba daga cikin danginta. Wa ya sani ma ko a yawon duniya ya samo ta?" Ta faɗa hakan tana taɓe baki. Kallon rainin hankali Buntalo ta watsa mata ta ce, "Ai wallahi ko a yawon duniya ya kwaso ta, na san dole tana da iyaye. Ni fa na fi danganta hakan da baki iyayenta suka yi mata kuma suka sallama wa duniya ita. Idan ba haka ba, ta ya za a yi ta haifo wannan tsinannen ɗan da ya gama zame wa kowa alaƙaƙai a unguwa?" Gabaki ɗayansu saru suka yi lokacin da Zainab ta shigo cikin gidan sanye cikin yunifom ɗinta na Islamiyya. Taba baki ta yi lokacin da ta ga duk sun yi tsit, san ta kyaɗa kai ta ce, "Allah ya raba ku da cutar munafuncin da take ɗawainiya da ku." Babu wanda ya ta yi gigin tanka mata magana don gudun sharin yarinyar. Don gudun sharin yarinyar da shegiyar tsiwata. Yanzu nan sai ta gaya wa takadirin yayanta, wato Wajagal, ya zo ya musu ɗiba albarka. Loma tuwo Sahura ta kuma kaiwa bakinta. Bayan ta haɗiye ta kalle su ga baki ɗayansu ta ce, "Ni kun san me yake ƙara ɗaure min kai a game da matar nan?" Girgiza kai suka yi da sauri alamar a'a. Wani dogon fasali Sahura ta saki sannan ta ce, "Abin da ya fi komai bani mamaki da ita shine ko kunyar shiga cikin mutane ba ta yi. Wallahi da ni ce ita da tuni bakin cikin duniya ya kai na kabarina, musamman ma na wancan ɗan hau ɗin. Ƙarfin imaninta da kuma tawakkalinta ne ya fi naki, shi yasa har take iya rungumar duk jarrabawar da Ubangiji ya yi mata." Baba Atine wadda take ɗaki tana sauraron kaf hirar da suke yi ta bawa Sahura amsa cike da takaicin kalamansu. Labulen ɗakin ta ɗaga tana kallon su ɗaiɗai sannan ta ci gaba da cewa, "Ai wallahi gara Ibrahim so dubu, tun da iya daba kawai ya tsaya, baya haɗawa da satar kayan mutane. Idan har zaki haɗa da ɗabi'ar ɗanki Habu wanda tun yana yaro yake fama da ɗabi'ar ɓeraye. In ban da rashin hankali da tunani irin naku, ai na ruwa baya taɓa zagin kada, sabida bai san ya za ta kaya musu ba." Tana kaiwa nan ta saki labulen ɗakinta wanda hakan ya daidai da shigowar Wajagal gidan yana ɗingisa ƙafa sai faman cije lebe yake yi. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.